Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan hili namu na Zancen Ƙasa, inda a yau ga mu a garin Agadez a fadar mai martaba Sarkin Abzin, cewa da mai martaba Umaru Ibrahim Umaru, wanda muka kawo ma ziyara a yau ɗin nan domin tattaunawa da shi akan wannan sabuwar tahiya ta ƙasarmu. Sabuwar tahiya biyo bayan juyin mulki, sabuwar tahiya biyo bayan jadawalin da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya buga, wanda yake bayani akan kyaukyawan gurinsa na gina Nijar sabuwa daga yanzu. Tsari bayan tsari, hikimomi bayan hikimomi. Wannan jadawali ya kahu ne akan waɗansu gimshikai guda huɗu waɗanda za mu yi bitar su ɗaya bayan ɗaya tare da mai martaba domin mu ji ya suka fahimce su a matsayinsu na iyayen al'umma, sarakunan gargajiya, sannan kuma wace irin rikiya za su yi ma shugaban ƙasa domin a samu a ci nasarar ceto Nijar. Mai martaba, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a nan Abzin, a babban birni, cewa da birnin Agadez. Mun zo kuma mun same ku a fada. Wato kamar yadda kuka sani ne, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, shekara ɗaya bayan wato ya samu ragamar jagorancin ƙasar nan, ya buga wani littafi wanda yake ɗauke da gururrukan da yake da shi, kyaukyawan guri, manufa mai girma da kuma niyyarsa kyaukyawa ta gina Nijar akan sabon tafarki. Da farko dai, yaya kuka karɓi wannan labari da kuka ji shi shugaban ƙasa ya ce ga aikin da yake so ya yi ma 'yan Nijar ko ya yi ma Nijar, kuma yana neman a dafa mashi akai? Yaya kuka karɓi wannan labari?
Alhamdulillahi, muna godiya da Allah ya baku iko domin kuka kawo mana wannan ziyara domin mu tattauna bisa ga wannan kundi mai muhimmanci wanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP ya ɗauki alwashin da shine za ya aiki domin al'ummar ƙasar Nijar, domin cigaban ƙasar Nijar. Mu dai mun ɗauka bisa ga shi dai jagorancin ƙasa ba shi sai da makamashi na abin da za a yi na jagorancin wannan ƙasar. A sahun gaba babu gama ƙasa ta ci da kanta ba sai ta neme shi a wani wuri ba. Don wannan abin gaskiya mun ɗauke shi da babban muhimmanci domin yana kumshe da abubuwa da yawa wanda in muka yi la'akari za su tallafa ma ƙasar Nijar, kuma za su fidda mu da neman abin nan ba sai mun tara hannu ga wani ba mu neme shi. Sai in ce abu ne wanda yake gaskiya na da muhimmanci gare mu, yana da ɗimbin muhimmanci ga talakawan mu, domin talakawan mu ba ragwaye ba ne bisa ga neman 'yancin kansu, bisa ga neman na kansu.
Na'am. Mu shiga gadan-gadan cikin bitar wannan littafin. Kamar yadda kuka soma yanzu, kun kawo zancen cewa a samu wadataccen abinci ga 'yan ƙasa shine mafi girma kuma mafi muhimmanci. Wannan shine daga cikin gimshiƙi ma na ƙarshe da shugaban ƙasa ya bayani, amma mu fara da shi saboda muhimmancinsa. Mun san cewa jihar Agadez jiha ce ta noma, hasali ma noman gandaruka da noman rani. A cikin tsarin shugaban ƙasa ya bayyana cewa zai ƙarfafa noma, ya ƙarfafa kiwo. Kamar ta yaya kuke ganin cewa za ku iya mishi rikiya a fannin bunƙasa noma da kiwo ɗin saboda jihar Agadez ta ƙara arziki kuma Nijar ma ta wadata a ciki?
Alhamdulillahi, sai in ce za mu kama ta kowane fanni bisa ga ci haɓaka noma. Ta da farkon da farin waye da kai na su manoman da kansu da 'yan ƙasa na jihar Agadez duk gaba ɗaya, surtu ga samari, domin muna buƙata a hidda ko an hidda ma cikin wasu komin inda gaskiya komin ne wanda yake wuri ne na noman rani. An hidda wurare wanda yake masu muhimmin girma domin wannan samarin su zo su kama gadan-gadan tare da mu ma sarakuna, domin mun nema mu ma a cikin wannan aikin da za a yi mu kama wani ɓangare na mu tashi tare da su, su ga mu ma mun tashi muhimmin mu shirya da kanmu domin mu tunkari gadan-gadan wannan gurin na shugaban ƙasa, domin ƙasar mu ta huta da neman abinci daga wata ƙasa, ya zamana cikin ƙasar mu ne muke noman shi.
Kun shige gaba
Don mun ɗauki niyya na duk inda ya kamata mu je mu kai wannan labari mun kai shi, kuma za mu sake komawa mu kai shi domin Ƙasanmu, domin jihanmu ta shiga cikin wanda za su tallafa ma shugaban ƙasa bisa ga muhimmin gurin nashi na in ƙasa ya ci da ɗan ƙasa, domin ƙasarmu ta samu ƙasa wadda yake ba sai ta tsara hannu ga wata ƙasa domin abin da za ta ci ba.
Kasancewar jihar Agadez kuma jiha ce wadda take da arzikin kiwo. A wannan ɓangaren, ku a ganin ku, ta wace hanya kamata a bi saboda a ƙarfafa shi kuma a samu cin moriyar shi?
To, alhamdulillahi, mu ƙasar kiwo ce. Don inda muka gani ya kamata mu zamanantar da kiwonmu, domin kiwo ne muke yi na bisashe suna ta muna bai da su.
Irin na gargajiya.
Da gargajiya, inda sai inda da kai haki ne muke zuwa. To, in aka samu aka hidda wurare cikin jihohin da suka shahara cikin kiwo, a hidda wurare wanda yake za a keɓe gandarai wanda za a shibka abin da bisashen nan za su ci. Amma kuma bai hana ita dabba dama sai ta hita.
Ta yi yawo.
Ta yi yawo. In ta yi yawo ta marito, to akwai abin da za ta ci. Shi ne muke ce ma le ferme, wanda za a noma abin da bisashe za su ci, kuma za su fita su yi kiwo su komo su ci. In aka yi wannan, to ina ganin kiwo za a haɓaka, kuma a yi mana wurare kamar su mayanka na zamani, wanda kun san ba daidai ba ne a ce ƙasashe kama su Algeria makwabtanmu suna ta har ƙasashen Asiya suna nemo nama, wanda mu ma muna iya mu musu musu ba da wannan naman.
Na zamani. Nama, mu ba su shi nan.
To, rashin mai ake ce mishi, rashin wurin yanka mai fa'ida, To ba za su zuwa su sayi naman nan a yanke ba, sai dai su zo su sayi shi a raye, wanda yake bai da riba ga talaka kuma bai da riba ga ƙasa, ba a samun komai a cikin shi.
Na zamani.
A yanken shi, a gyaran shi, in suka ɗauke shi ya fi fa'ida, kuma ya fi talaka ya samu wani abin jikin shi, kuma ƙasa da kanta cikin takasoshin da take samu, shi ma zai kawo wani tallafi ga ƙasarmu, domin ƙasarmu yanzu na cikin lokacin cin gashin kanta.
Na'am. Kenan idan na fahimce ku, mai martaba, nan Agadez kuna buƙatar ku samu mayanka ta zamani mai kyau wacce za ta taimaka wajen a yanka dabbobin, a gyara su, naman a riƙa ɗauka ko ta jirgi ko ta motoci ana zuwa da shi waje.
Don ka inda ka gari haka nan ne, muna buƙata surtu a nan garin Agadas a samu mayanka ta zamani wadda za ta ɗauka wannan yaunin na yanka kuma da sa su cikin yanayi, ko jirgi ko mota wadda za ta kaiwa har ƙasar Algeria, har wasu ƙasashe makwabta wanda suke buƙatar wannan nama, kamar su Chadi, kamar su Mali da sauransu, kamar su Libya, duk muna iya kai musu, domin ana sayan shi a kai shi a raye. Kenan bai da wani riba kamar da shi ɗazu, kuma bai da wani samun galaba ga manomi ko ga ƙasa.
A cikin shekara ɗaya ɗin nan da aka yi kafin ma a buga shi wannan jadawalin, ɓangaren noma da kiwo akwai wani cigaba da kuka gani wanda aka samu a ƙarƙashin Majalisar Ceton Ƙasar nan?
Ci gaba sosai, ci gaba sosai, domin talakawa suna alfahari da surtu gaskiya wannan aƙida da shugaban ƙasa ya kawo ta ɗan ƙasa ya dogara da kanshi, ƙasar mu ta samu 'yancin kanta.
Ya zo da ita.
Ba abin da za ka yi cikin duniya in ba ka da 'yancin kanka, in ba ka da gashin cin kanka.
Ba yiwuwa.
Don kuma wannan abin gaskiya mu muna alfahari da shi, kuma muna goyon baya 100% mu uwayen ƙasa da duka talakawa mu, domin ƙasar Nijar ta zo lokacin da mulkin CNSP ya kawo mata sa'o'i gaskiya wanda za mu muke ganin hasken shi. Ubangiji Allah ya kama musu domin su kai wannan gurin nasu inda ya kamata domin 'yan ƙasa.
Na'am. Mu zo ga zance na biyu, zancen jagoranci. Shugaban ƙasa ya ce yana so daga yanzu ya zamana tsarin da duk za a yi tsari ne wanda zai ba da damar a jagoranci ƙasar Nijar cikin adalci. To ku da ma sarakunan gargajiya an riga an san ku dama jagora ne ku. Kamar yaya ne kuka ga ya kamata a ce an yi tsari wanda zai ba da damar jagorori na zamani su yi adalci yadda ƙasa za ta iya ta ci gaba?
To, alhamdulillahi, kama wannan kundin na shugaban ƙasa da wannan niyya tashi, mun ga hanya ce gaskiya mai haske, domin abin da ya saura kamar yadda ya ce sai tsaida gaskiya shari'a a cikin ƙasa. Kenan kannanmu, ɗiyanmu, jujoji, ya zamana gaskiya ana tsaida shari'a da mu sarakuna da kanmu ana tsaida shari'a ta gaskiya, domin tahiyar ƙasa ba ta yi sai da shari'a ta kirki. Bayan shi sai buɗe hanya ga samari, ga 'yan ƙasa, domin komawa bisa ga ilimi. Ilimi wanda yake za a yi amfanin ƙasanmu, Domin kowane jagora za a aza bisa fanni, a san wannan fanni wani fanni ne wanda ke ya ƙware mishi, ya ƙware shi, ba a siyasance ba, a ilimance.
Wanda ya dace da shi. Na'am.
A ilimance ba za a samu matsala ba.
Na'am. Haka ne.
Amma a siyasance za ka zuwa kai abu da yawa wanda yake ba zai amfanin ƙasa ba, ba zai amfanin kowa ba, kanka ne kai da siyasa ka ne zai amfana.
Zai amfana.
Don kuma muna godiya ga shugaban ƙasa ga wannan gaskiya tsari da ya ɗauko na ta yadda ƙasarmu zuwa gaba cikin tafarki da za a kai ta ci gaba.
Akwai cikin zancen adalci na jagorancin ƙasa, akwai hukumomi banda harkar shari'a, hukumomi na bariki waɗanda talakawa suka kokawa sosai wajen harkar al'amuransu, kamar wajen samun wasu takardu ko kuma wasu jarabawa da ake ta tafka magudi ciki da dai kurakurai dai buga su duk da ba a rasawa. Kuma mafi yawa dai mun sani ku a matsayin ku na uwayen al'umma duka kuna da labarin abin da ake yi. Ya kuka ga ya kamata ku kama har su shugaban ƙasa su san cewa ya kamata a yi gyara nan ko kuma can?
Don kamawa da za mu yi gaskiya sai ba da shawara, ba da shawara kuma da bi sau da kafa domin mu kama ma ƙasanmu.
Na'am.
Mu bi sau da kafa an tanke wayan ƙasa, an tanke mu ma jagoranci na jagorori na gargajiya, domin wannan abubuwan a yi su cikin gaskiya. Tun daga jarrabawa har zuwa makaranta, ya zamana wanda Allah ya ba ikon ya samu ya cancanta ba shi ne kamata a ba, ba wanda ya kamata a gyara ma ba ko ya saki cikin wata hanya wadda ba ta kirki ba domin a ba shi wannan makamin jagoranci. Kama sai in ce kama ina ya kamata da inam a ba su muhimmanci, domin makarantun ne wanda suke forar da majagoranta. Wani prefe ne, wani su prefe ne, kai ko wanda da ake zaɓe kamar su magajin gari. Ya kamata magajin gari ya san menene administration.
Ƙwarai.
An kawo shi a siyasance bai san administration ba, bai san komai ba, sai abin da an kashe mishi shi ne za yi.
Ya zo ya ta tafka ɓanna.
Abin da za yi, abin da za a amfanin jam'iyya ne kawai za yi, ba abin da zai amfanin ƙasa ba. Kenan ba a samu ci gaba bisa wannan fannin ba.
Ƙwarai.
Doki hanya ta wani mutane wanda ke gaskiya sun ƙware abin, sun karance shi, domin su ne za su yi shi.
Idan na fahimce ku kenan, lokacin da duk gwamnati za ta ɗaukar wani ma'aikaci ta sa a wuri, ya kamata ta yi la'akari da horon da ya samu, yana iya aikin ko ba zai iya ba.
Gaskiya, gaskiya, tunda kowane na da fannin shi, kuma ba za a rasa su cikin ƙasar mu Nijar ba, kuma ba za a rasa kullum fora su ba, kullum ana fora su.
Na'am.
Amma ya zama na dan kowane fanni aka ɗauka, ya zama ya dangana mutumin nan gaskiya bisa fannin shi ne, ba za a samu kurakurai ba saman shi ba.
Na'am.
Ka a ɗauko wanda ke aikin likita a kai shi jagorancin gidan dabbobi, ba ɗaya ba ne. In ana bisa wannan farkin kenan, ina insha Allah ba za a samu wani kuskure ba bisa ga jagorancin hukumomi ba, bisa ga jagorancin ma'aikatan nan na bariki ba.
Na'am. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, a kowane lokaci ya samu dama ta ko jawabi ko tattaunawa, yakan sake nanata cewa alkawali ne suka ɗauka na ba za su cuci 'yan ƙasar Nijar ba. Za su yi aiki saboda ceto ƙasar Nijar daga halin da take na walaƙaici ko kuma halin talauci wanda aka jefa ta shekara da shekaru. Wannan saƙo kun ji shi, kun karɓe shi, kuma ya za ku rikan shugaban ƙasa don ya cika wannan alƙawalin?
Na'am, wannan sako mun ji shi kuma mun yi na'am da shi, kuma muna alfahari da shi, domin mu da kanmu za mu ɗauke shi mu kai shi inda ya kamata mu kai shi ga kunnen talakawa, domin su san da a yanzu muna da jagori ne wanda suke nan, domin sun ɗauki alkawali, alkawalin kuma insha Allah za su kai shi inda ya kamata su kai shi. Sai in ce abin da ya saura mu uwayen ƙasa sai mu kama musu, kuma mu roƙon musu Allah shi ka ɗauki niyya ta kirki, abin da ya kamata a yi kama maka ake yi, kuma a roƙon maka Allah ya baka ikon kai wannan jagoranci da wannan adalci da Allah ya baka, Allah ya baka ikon cika shi da riƙe shi. Gaskiya mun alfahari kuma mun gamsu da wannan faɗa da shugaban ƙasa yi.
Na'am, na'am. A gimshiki na uku, shugaban ƙasa yana zancen harkar tsaron ƙasa. Abu ne wanda yake shi ne ma babban makasudin juyin mulkin da aka yi, saboda ƙasa ta shiga hali na taɓarɓara a ɓangaren harkar zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Kuma sarakuna mun sani abin da duk ke ci muku tuwo a ƙwarya bai wuce a ce tashin hankalin al'umma ku ba.
Gaskiya.
Kenan wani kallo kuka yi ma wannan gimshikin, kuma ya kuka ga cewa Za ku ba da gudunmawa a kai?
Gaskiya kallon da muka yi mishi kallo ne wanda yake na gamsuwa. Mun gamsu da gaskiya wannan niyya da wannan ƙoƙari da shugaban ƙasa ya yi na yin duk abin da ke iya yi domin ƙasar mu zama ƙasa ce mai kwanciyar hankali, wadda 'yan ƙasar ta za su yawo da inda suka yawo cikin kwanciyar hankali. Kama da za mu yi shine ko da yaushe mu shiga al'ummar mu domin inda suka ga wanda yake munafiki ne, wanda yake mai son kawo tashi hankali ne, to ko ɗanka ne ko na wane ka, to gaskiya ya kamata ka gaya ma wanda ya kamata ka gaya ma, shi ma ya gaya ma yadda ya kamata ya gai, domin wannan mutumin a san matakin da aka ɗauka bisa kan shi.
Na'am.
Na biyu, mu da kanmu 'yan ƙasa sai mu kama gadan-gadan. Kowa ta fankin ikon da Allah ya bashi, shi ma jami'i ne na tsaron ƙasa.
Na'am, na'am. Akwai gudunmawar da zai Na'am.
Akwai gudunmawar da ya kamata ya kawo. Ta sa ido, ta waye kai, ta ƙarfafawa, kuma ta sa ma samarinmu kishin ƙasa, domin ana ɗan jaraba da yawa na shiga jami'an tsaro. Kenan wanda zai shiga ya zama ne mun san da yaro ne wanda in ya shiga ma mai kuzari ne, wanda za a yi ƙasar aiki, ba wanda za a gobe aka tura shi ma ya laɓe wani wuri.
Na'am.
Sai mu ce muna kira ga al'umma, muna kira ga malamai da yake mu ne jagororinsu, kan mu zauna baya. Addu'a, karatun Qur'ani da duk abin da ya kamata musulunci yana buƙata a yi domin a taimaka ma ƙasa, to ko da yaushe muna gaban shi.
Na'am. Ai ta yi. Na'am, na'am.
Ba
Kun yi zancen matasa da kuma zancen ɗaukar soji. Daga cikin tsare-tsaren wato tabbatar da sha'anin tsaro, shugaban ƙasa ya ba da odar a ɗauki jami'an tsaro ko sojoji sabi wajen 10,000 a bana. Ga ganin ku irin wannan hanyar tana iya taimakawa cikin wannan, ko kuma akwai wani nazari da kuke iya ba da wanda zai ƙara ƙarfafa wannan irin wannan hasashen?
Ina ga wannan yana cikin ɗaya ga abin da za su kawo ci gaba ga tsaron ƙasarmu, domin yawan jami'an tsaro da ƙwarewarsu yana cikin abubuwan da za su kawo gaskiya tasiri ga tsaron ƙasa. Kuma muna alfahari gaskiya da wannan fasaha ta shugaban ƙasa na a ɗauki gaskiya jami'an tsaro ta kowane fanni, fannin soji ne, fannin jandarma ne, fannin polisi ne, fannin guard ne. Domin shekarun jiya ma mun je mun yi jagoranci tare da mataimakin gwamnan jiha na konkurkin guard a cikin jihar mu.
Na jarabawa na garda. Na'am.
Abu ne wanda yake gaskiya mun yi daɗin shi, mun yi alfahari da shi. Mun ba wannan yaran gargaɗi domin su san da abin da ke jiransu, domin ba yin konkurkin ba ne, kishin ƙasa shine za a sa a gaba.
Kishin ƙasa. Na'am.
An sa shi a gaba, to alhamdulillahi ina ganin yawan ɗaukar su zai kawo tallafi ne kawai zai kawo ga burin mu na kwari na tsaron ƙasar mu.
Ƙoƙarin da ake da shi ciki ba. Na'am, na'am, na'am. Zancen kishin ƙasa da kuke ta yawan maimaita a duk magana sai kun kawo shi. Ya kuka ga ya kamata a ce an shibka shi a cikin zukatan 'yan Nijar tun daga ƙanana har manya?
Bai da wuya. Menene ka san ƙasarka, wahalolin da ta sha baya, wahalolin da kakanninmu da uwayenmu suka sha ta hanya masu mulkin mallaka. In ba da shi ba da yanzu mun wuce wannan fannin da muke ciki yanzu.
Kenan sai an koma an karantar da mutane tarihi.
Sai mun koma, sai mun koma fannoni da yawa, da sai mun koma fannoni da yawa na al'adunmu da suka kashe mana masu tasiri, na wasu bukatotinmu na alheri ƙasashenmu da aka dillashe mana, aka kama mana wani aƙida ta Turai. To kenan wannan duka sai mun komo mun bi sau da ƙafa kwamur ƙwarƙwatanmu domin kowa ya kawo nashi tallafi, domin ƙasar mu tana buƙata sa wannan kishin ƙasa cikin abin cikin rayukanmu.
Na'am. Na'am, na'am.
Kuma kowa ya dibi ta fannin abin da ya iya yi ya tallafa ma ƙasar shi.
Na'am.
Kuɗi ne, wani abin da ƙasa ke buƙata ne, kowa ya kawo nashi hannu, kamar wannan asusun da muka yi, wannan kundi da muka yi na tallafa ma ƙasa.
Fasaha ce.
Tunda mu sarakuna duk a jihohi mu aka sa kamar shugabannin wannan kama waye kai ga al'umma.
Tattaro waye kai wajen a tattaro kuɗi.
Mu ke zuwa mu tattauna da 'yan kasuwa, tattauna da talaka, talaka wanda bai da komai ma, shi ma ya kawo dalar shi biyu, dalar shi uku domin a sa ga wannan asusun, domin ƙasar muka ta nema ga wani.
Ga wani. Na'am.
Saboda wannan abin mana alfahari da shi, kuma za mu kama gadan gadan domin wannan abu ya zama na kama Gaskiya ne kuma tallafi ne ga ƙasarmu.
Na'am, na'am. Zancen har yau kishin ƙasa da kuma zancen raya al'adu da kuka ce sai an koma an tono tarihi, musamman na zarumanmu waɗanda suka gabace mu, waɗanda sun yi kokowa sosai don kar Bature ya zo ya mallake mu. Amma abin da Allah ya riga kaddara, ya zo ya mallake mu. Yanzu kuma kanmu ya waye, muna so mu hita daga ƙangin, dole a karantar da 'ya'yanmu. Ta fannin makaranta kuke nuhi ko ta fannin wasanni? Da mun gani kwanakin baya an ɗan soma wasu wasanni na raya al'adun gargajiya.
Ina ga kowane fanni inda ya kamata ya al'umma su gane, ya kamata mu bi ta kan shi. Ta kan déjà ta kan makaranta shi ma ya kamata wasu abubuwa da aka karantar da yaranmu ya kamata mu sake su. Da yaro ya san menene ƙasar Turai, to ya san menene ƙasar shi. Menene ƙasar Agadas, menene ƙasar Damagaram, menene ƙasar Doso, menene ƙasar Mara, duka Na komo za mu komowa kuma wajen kama yadda kace kama Culture, al'adu.
tarihinta, sarakunanta. wasannin al'adu.
Kenan abin da aka yi a baya, abin da abubuwa nan da yake kamar gargaɗi ne da ake na da. Wani bale ne, wata waƙa ce, wani menene, duka gargaɗi ne ake yi ga 'yan ƙasa. Abubuwan da bai kamata ba mutane su yi ko dai kamata su yi domin taimaka ma ƙasa shine wannan mutanen suke rerawa, kuma yana kawo tasiri ƙwarai. Kenan ya kamata wannan abubuwan gadan-gadan mu maido su jifa-jifa, ko da lokaci zuwa lokaci ne ana yin su, domin 'yan zamani su ga abin da na baya suka yi. Duk da ma lokacin muna Muna danne ga mulkin mallaka.
muna danne.
Abin nan zai kawo mana ci gaba, kuma zai kawo tasiri, kuma zai kawo gudunmawa ga gaskiya majalisar ceton ƙasa da ta ci gaba da aikin da take yi saboda 'yan ƙasa.
Na'am, na'am. Ko da wani lokaci ana cewa dama waiwaye adon tahiya, in ji Hausawa. Kenan idan muka yi waiwaye akan irin yadda aka rayu baya, gugurmayar da iyaye da kakanni suka yi, da kuma irin abubuwan da aka yi ƙarƙashin mulkin mallaka dai aka riƙe wannan al'adun ba su kubce mana ba kwata-kwata. Kenan yanzu hanyoyi ne za a nema waɗanda za a ƙarfafa su saboda matasa su tashi da su, su samu kishin ƙasa na gari.
Insha Allah, kamar yadda kace, abin da kake gaskiya ne. Ba wani abu ne mai son dogon tunani ko mai son mai wani wahala ba. Wannan abin kama maido su ne kamata mai sannu sannu ana sa su ga kanuwan matasa, ana sa su ga kanuwan ƙasa, 'yan ƙasa su san da ƙasanmu tana da al'adu, tana da kuma ƙa'idodi wanda gaskiya an muka komo gare su za mu samun abin da muke buƙata. Da mu da yanzu gaskiya wannan guri na shugaban ƙasa da majalisa ta CNSP na kishin ƙasa, ba na barin kiran shi paske gaskiya mun wahala, mun wahala. Mu wanzu kama a misali nan ƙasar mu ta Agadas, muna da albarkacin ƙarƙashin ƙasa wanda gaskiya mu ba mu ga wani tasirin hiddo shi ba, ba mu ga tasirin ci gaba ba da fiddo shi ba a yanda ake hiddo shi a yanzu. Yanzu kana ga kewaye kuka yi saboda hanya ta ɓaci.
Babu hanya.
Babu ita. Ko da ruwa ya zuma da ma babu ita. Ruwa gyara ne suka yi kawai.
Kawai suna ta ɗiba arziki suna zuwa, hanyar da ma za su taya da shi ba su gyara ba.
Yanzu da kuma a ce mutum ya taso daga Arlit har ya nemi ƙasar Tawa, in ya fito da safe Arlit sai gobe ya je Tawa ko ya je ya mai. Gaskiya
Duk shekarun da aka yi ana gina
wannan turawan ba su mana adalci ba, ba su mana mu tashi da kanmu domin mu sake tsari, mu bi tsarin da shugaban ƙasar mu ya yi domin mai kishin ƙasar mu, domin mu taimaka ma ƙasar mu, domin mu gyara ƙasar mu da kanmu a cikin yadda muka so mu gyara ta tare da jagorancin shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdourahamane Tchiani.
Yanzu da kuka taɓo zancen arzikin ƙarƙashin ƙasa, mun sani kwanan baya shugaban ƙasa ya ce a karɓe waɗansu lasisi daga wasu kamfanoni da ba su son su ma haƙo arzikin, balle mu mu samu ko su su samu. Sun danne shi, sun maida shi gado nasu sai lokacin da suka ga dama. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke nuna Nijar ta hau kan martaba wadda za ta bata cikakken 'yanci. A matsayin ku na wato jagora na yankin Abzin, tunda nan ne arzikin yake, wace shawara za ku iya badawa wadda za a amfani da ita nan gaba da za ta iya taimakawa Arzikin nan jihar Agadez, kamar yadda kuka ce, ta samu dai ta wadata da shi, irin waɗanga matsalolin na matsalar hanya, matsalar ruwa, matsalar menene, ya zama da dai an wuce ta. Wace shawara za ku iya bada?
Na gode da ka kuma bisa wannan gaskiya tafarkin ɗaya ga abubuwan da ke mana ciwo, ke mana raɗaɗi ko da yaushe, na yadda ake ba da farmi gaskiya ga kamfanoni wanda yake dibin suke aka ba su shi kamar ƙasar nan da aka ba su aranta ta zama kamar mulkin su, domin bai da wani amfani, bai da wani fa'ida da kunda farin ga ƙasa ma gaba ɗaya, bale ga talaka. Mu abin da muke ba da shawara, muna shawara ga majalisar CNSP da wannan kamfanonin da wannan wuraren da aka bada, in ma aikin su za a yi, zamana an yi kamfanoni na ƙasa wanda a ce ma 'yan ƙasa su zo wanda suke da halin bada nasu jari a gama da jarin gwamnati. Wannan kamfanonin su zama kamfanoni ne na namu ne na 'yan ƙasa.
Ko da akwai kason ƙasar waje ɗan kaɗan ne ko?
Dan kai ya zama ma san samu ne ma in muna da hali kan ma mu ba da shi.
Kan ma ka abada.
Ya zama mu ne 'yan ƙasa mu yi cikare cikaren mu tare kamfanin wannan.
Eh, mu 'yan ƙasa mu yi cikaro cikaro mu. Na'am.
In ya buwaye wannan, kamar da kace, ya zama da ɗan kaso ne wanda ba gaskiya baya wuce yadda gobe za a toshe mu ko gobe za a mana wani shishigi.
Na'am. Kamar misali yanzu kamfanin ganin Somayar da aka ce shina nan shina mishir mishir yana ɗaukar rai. Kenan a wannan shawara taku ana iya ai cikaru cikaru kawai a tada.
Kware ku, kware ku, tunda ya zama mutane suna nan ina ganin kullum hannu bisa ga gaba.
Ya zanna ƙasa ne. Hannu ga gaba.
Ko shekaran jiya da yawa sun kire ni kan ma'aikatan kan yan farar fulla na Arlit, an ce musu za a rufewa, an ce musu za a kaza. Na buga, na buga, sai na dikira minista na ma'adinai, na ce mishi, "Excellence, mu hana hankalin mutane ya tashi domin an ce mana za a rufe kamfanin Somayar, ma'aikata hankalin ya ce ranka daɗe, kamfanin Somayar bai rufuwa.
Na ma'adanai. Na'am.
Insha Allah zai ci gaba da aiki, ƙasa za ta shiga gaban abin kuma zai ci gaba aiki da illa masha Allah."
Dama su suna da wannan nazarin kenan.
Dama suna wannan nazari, sai abin nan ya sanya min da zuciya, na sanya min zuciyar su ma.
Ya kwanta.
To irin wannan abubuwan da muka so, irin wannan kishin ne muke son a yi shi ga kowane kamfani wanda ya ci gaskiya ba na ƙasa ba ne ko ba na wani ɗan ƙasa ba ne, ya zama na wanda ya zo tallafawa ko ya zo neman riba shi ya zama na mu ne a sama gare shi, ba shi ne a sama gare mu ba. Kamar yadda aka zo aka gina mana wuri, aka kashe mana ƙasa, ƙasa ba ta samun komi, 'yan ƙasa ba su samun komi.
Sai cututtuka da aka bar mu da su.
Insha Allah.
Zancen diplomasiya. Dama duniya Allah ya tsara ta yanda ake hudda tsakanin ɗan adam da ɗan adam, haka ƙasa take hudda tsakaninta da wasu ƙasashe. To amma shekaru da dama da aka kwashe cikin wannan hudda, kullum Nijar ce ƙasa. Ya an zo kulla hudda, mutane ba sa kishin, har yau dai zancen kishin ƙasar ne.
Gaskiya.
Ba su kishin ƙasarsu, sai su yi ta sa hannu akan takardu alhali an zambaci Nijar. Shugaban ƙasa ya ce to yanzu ana so a kawo tsari. Dole kowace irin hudda za a yi sai haƙƙin ƙasa ya hita tukuna, kuma sabon tsari ne da akan mu manuhanmu ne za ku zo mu kulla hudda da ku. Shine sabon tafarkin da yake ginawa.
To.
Me za ku ce game da haka?
Wannan tafarki babu abin da ya fi shi, sai in ce Allah ya kama mishi, domin kamar yadda kace ba a zama ko da yaushe aka zo aka rabta hannu bisa ga abu, kai da ka zo ka rabta ka zo nema kai hulɗa, kai ne zaka cin galaba bisa shi ka bar ƙasa. Shi mazhudin abin da ya kamata ya wakana, ƙasa ya kamata ta samu riba, ko a yi shi kowa ya samu tashi riba, a tashi daidai wa daida.
Daidai wa daida.
Kai ya zama na kai da ka zo nema ka samu riba, sai ka samu riba heda abin da ƙasar ke samu.
Mai kaza ya cika, in ji Bahaushe.
Mai shi ne gaskiya ya kamata mu yi gudun shi da aka yi shi a baya.
Eh.
Don kuma muna alfahari gaskiya da wannan nazari da shugabanmu ya yi na duk hulɗar da za a yi ya zamana a yi ta a sa kishin ƙasanmu, na kuma bisa gare shi, a sa kishin ƙasanmu a gaba, domin ƙasa ta zamana in ba ta rinjaya ba to a yi kunnen doki da ita da wanda ya zo.
Kishin ƙasa. Shi ne babba. A zo daidai. Na'am.
Ka zo nema ka samu kuma baka cuci ƙasanmu ba, kuma ba mu cuce ka ba. Ya zamana kowa ya samu nashi 'yancin gashin kan yarin shi da ya sa ciki. Tun da ƙasa ta mu ce muke da ƙasanmu, kai da ka zo nema to ka nema. Muna son ka zo mu tsare mu yi, amma ba ka zo ka hau bisan mu ka yi galaba bisan mu ba.
Haka ne.
Don ka in ce sai in ce muna alfahari kuma muna kai goyon ba mu 100% bisa ga wannan tafarkin tsari da shugaban ƙasa ya ɗauko Bisa ga harkar diplomasiya.
Ko da yake akwai ƙasashe waɗanda sun san darajar ƙasa, kamar ko wajen kulle hulɗa sun san darajar ƙasa, akwai waɗanda kuma ba su san darajar ƙasashe ba, in suka zo su kawai kama karya ne. A cikin wannan tahiya akwai ire-iren su da suke dawowa, suna da sun tahi kuma yanzu suna nan suna dawowa. Akwai shawarar da za ku iya badawa zuwa ga gwamnati wacce za ta iya taimaka musu sanin makama lokacin da za a kulla irin waɗannan yarjejeniya ko hulɗa da musamman ƙasashe masu mugun nuhi?
Gaskiya shawara guda ce ina ga suna da ita ma, tunda wanda ya zo don ya yi kishin ƙasa to bai yarda a yi wata hulɗa ko wata yarjejeniya wadda za ta cuta ma ƙasar shi. Mu goyon baya ne kaɗai za mu musu, kuma musu shawara na gaskiya kul ƙasar yarda da ya duk wata shawara wadda yake za a taushe hakkin ƙasar Nijar. Ya zama in an yi ta ma ta zamana kowa ya samu nashi riba, kowa ya samu nashi kaso daidai wa daida, yanda ba za a cuta ma ƙasar da aka zo wurin yin shi ba. Kuma mun san da har abada nasu gida da suka ɗauko ta cin gashin kan Nijar ba za su yarda ba su yi wani hulɗa wadda za ta ci da samun ƙasar Nijar. Sai mu ce Allah ya kama musu bisa wannan fanni kuma ya ƙarfafa musu gaskiya wannan kishi da wannan niyya da suka ɗauko ta sun zo domin ƙasar Nijar.
Mu zo ga zancen cikon shekara ɗaya na jagorancin shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma Majalisar Ceton Ƙasa. Mun sani a cikin gugurmayar da an kai, Agadez ta taka rawar gani sosai. Kamar yaya ne kuka samu kuka harzuka jama'a aka samu suka tashi gaba ɗaya a lokaci guda suka yi wannan kokowar, har ma Amurkawa da annan aka samu aka gabayan suka kwashe kayan suka tai?
Alhamdulillahi, lokacin da majalisar CNSP ta zo bisa ragamar ƙasa, kowa shaida ƙasa Agadez ma tana a safin gaba domin kawo nata goyon baya, wanda bai yi sanyi ba har zuwa lokacin da aka nema ga duka wani ƙasashe da suke zamana a cikin ƙasarmu ba bisa wani ka'ida mai fa'ida ba su tashi su bar mana ƙasarmu. Don ƙasa Agadez, kamar yadda kace, ta tashi da fifi. Mutane mun yi waye kai kuma mun yi kira, kuma suka amshi kiran da muka yi domin mu nemi yancin ƙasarmu, mu nemi yancin jihohinmu, domin ya kamata duk inda za a yin hulɗa to a yi ta wadda za ta zama na in ta tsaro ce, in ta mecece ne, a yi ta yadda Kowa za ci koko mai ƙasa shi galaba bisa ga wanda ya zo ya nemi wata riba shi.
kowa zai ci riba.
Tunda ba za mu zauna mai rayu ba ba mu yi hulɗa da ƙasashe ba, amma mu yi hulɗa da ƙasashen da yake sun san da mu ƙasashe ne masu gan yancin kansu. Kuma muna godiya gaskiya wannan shekarar ta da aka yi na CNSP da muka yi sallata, mun sallace ta cikin galaba sosai. Galaba ta ƙarshe ita ce kwashe kaya da aka yi nan na Amurkawa, wanda da suka ga dai abin talakawa suna da niyya, ba ma sai mun je can wurinsu ba, saƙon da muka yi musu ya je gare su, suka yi niyya za su kwashe kayan su tun ma wanda lokacin bai yi ba, kuma suka cika alkawalin shi.
na
Sai in ce muna jingina musu, muna musu godiya domin na'am da suka yi da ƙasa ta mu ce, kuma na'am da suka yi da gaskiya an yi abin da bai kamata ba a yi ba, suka zo suka zama mana ba cikin ƙa'ida ba. Sai in ce muna kai godiyarmu ga CNSP, muna kai godiyarmu ga shugaban ƙasa da ya yi tsayin daka wannan yarjejeniya na a tsaida ta, kuma su tattaye nasu ya nasu ta ba mu kasanmu domin
Al'umma Agadez da ta tashi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya suka goyi bayan ku aka yi wannan kokowa, me za ku ce da su?
Sai godiya. Don kuma na kai godiya, na gode da ka bani dama ta bisa wannan shan taku mai albarka nan mai kai godiyar mu ga al'umma na Agadez duk gaba ɗaya, kasasuwa, société civile, sarakunan gargajiya, jami'an tsaro, al'umma ta gada Agadez duk gaba ɗaya ta jiha wanda suka fito da fifi lokacin da muke kiran su fito domin mu la'ananci wannan zama da bai da ka'ida. Muna kai godiyar mu ga 'yan jarida da kansu lokacin da muke wannan kire-kire tare da su muka yi shi. Muna kai godiyar mu ga kowa da kowa wanda ya kawo nashi tallafi domin mu samu nasarar wannan tashin da suka yi. Kuma sai in ce alhamdulillahi, muna kai godiya ga shugabanninmu, wanda suka kawo goyon baya 100% bisa ga abin da muke yi domin wanda mutane su bar mana ƙasarmu.
Malamai magadan annabawa, mun san su a nan jihar Agadez, akwai su da ƙoƙari sosai kuma sun nuna a cikin wannan lokaci. Wani saƙo gare ku zuwa gare su, ko da na ci gaba da ƙoƙarin da aka saba da kuma godiya kan abin da suka yi?
Alhamdulillah, malamai muna musu godiya, domin malamai a ƙasa Abzin ƙarƙashin mai martaba suka sarkin Abzin. Ko da yaushe muke kiran su, muke neman su yi roƙon Allah, muke dafa musu, muke tare da su ko da yaushe domin aikin su ne. Don munan ƙasa Abzin duka malamai suna ƙarshen mai martaba sarkin Abzin. To alhamdulillah, sai in ce godiya ta musamman zuwa gare su. Allah ya saka musu da alheri da abin da sun kai ga ƙasa. Muna kira gare su ko da yaushe kamar yadda suka saba yi, to kal a fasa ma roƙon ƙasarmu. Allah ya ba ta zaman lafiya da kwanci hankali. Allah ya kare ta bisa duk wani shirin masu shiri, kuma Allah ya kama mata bisa gwagwarmayar da ake yi, ya kama mu shugabanninmu, domin bai kamata ba ka yi addu'a ba kai ma shugabanka addu'a ba. Mu kullum aƙidan mu kenan, addu'a ta shugabannin ƙasa tana bisa komai ga addu'o'in da za mu yi. Sai ka neman ma shugabanka alheri, ka neman mishi addu'a ta Allah ya bashi kuzarin da za ya jagorancin ƙasa, kuma ka mishi fata alheri, domin sa'an nan kuma ka yi wani abu. Don sai in ce malamai godiya ta musamman zuwa gare su. Muna kai musu godiya 100% bisa duk ƙoƙarin da suke yi domin ƙasarmu, domin addini, domin mu zama lafiya.
Na'am. Ko kuna da wani kira zuwa ga sauran al'ummar Nijar gabaki ɗaya saboda rikiya ga wannan tahiya don ceton ƙasa?
Alhamdulillah, kiran da gare ni ɗaya ne zuwa biyu na duka mai ƙasa. Mu yi na'am, mu tashi da fifi, mu tashi kamar kwalkwata, mu goyi bayan wannan kundi da kace wanda za ya kama mai shugaban ƙasa na kai ƙasarmu saman koli, inda za ta zama na ƙasa ce na ɗaya mai gashin kanta, na biyu ƙasa mai albarka, na uku ƙasa wadda yake za ta taimaka ma duk wanda yake ɗan ƙasar Nijar ne, kuma za ta hulɗa da duk ƙasa wadda yake ƙasa ta gaskiya ce mai neman zama lafiya da kwanciyar hankali. Muna kira ga al'umma da su kama ma shugaban ƙasa da shi da sauran danginmu na AES, tunda yanzu muna da ɗan confederation kinmu ta ƙasashe guda uku, wanda gaskiya mu mun je ne mai wajen aza wannan kwamiti na AES, wanda mun san da ƙasa guda uku sun gamu, to insha Allahu mu a yankin Sahel alhamdulillah. Zan ce muna musu fata alheri bisa ga wannan niyya da suka ɗauka, bisa wannan aƙida da suka ɗauka na gama ƙarfinmu domin mu taimaka ma talakawanmu, domin ƙasashen namu guda uku ci gaba. Sai in ce muna godiya sosai, muna kai godiya safihiya ga shugaban ƙasa da tawagar CNSP bisa yan ƙoƙarin da suke yi na shugaban ƙasar mu ta Niger kuma na neman 'yancin gashin kanta. Mun gode.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, nan ne hiranmu da mai martaba Sultan na Ayir, cewa da sarkin Abzin gaba ɗaya, Sarki Umaru Ibrahim Umaru, ya kawo ƙarshe. Wannan tattaunawa mun yi ta ne akan jadawali na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, da ya ginu akan waɗansu gimshiƙai guda huɗu. Kun ji mu ɗaya bayan ɗaya a kansu, da kuma irin yadda masarautar Agadez suka fahimci waɗannan gimshiƙai na wannan littafi, kuma da yadda suke ganin cewa za su yi masa rikiya saboda a samu a ci nasarar ceto Nijar daga halin da take, a gina ta akan sabuwar turba, a gina ta akan hanya wacce 'yan Nijar za su rayu cikin wadata, cikin walwala, cikin farin ciki, kuma inda ɗan Nijar zai iya alfahari da ƙasarsa a duk inda ya je a faɗin duniya. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai sa wannan tattaunawa tamu da muka yi ta yi tasiri a zukatan al'ummar Nijar gabaki ɗaya na cikin gida da na waje. Ana muke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.